Fi sabilillahi, kotu ta ba da umarni a ce ana yin kaman wani fim Gidan Jelani suke ce masa, kowa ana tamfarin da abin da kotu ta faɗa. To kaga wannan gaskiya ba a yi wa kotu adalci ba. Rijiyar ƙare kukanka, muna ta kiran Habu Habu mun kasa fitowa. Saboda haka wannan abin da ake ai in ka kula yanzu, maimakon a zaro A'i a rogo, ana daɗa danna A'i a rogo, domin kaga yanzu shi sun ba da oda a kama Aminu, ba a kama shi ba. An ba da oda a fitar da Sunusi, ba a kama Sunusi. Mu kuma yau a ce ma mulkin
Wallahi summa tallahi akwai hannun gwamna, akwai hannun National Security Advisor, kuma akwai hannun fadar shugaban kasa cikin abin da ke faruwa ɗin nan a Kano. Wanda ko shakka babu muna shelantawa al'ummar Kano, muna shelantawa.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da rikicin naɗin sarautar jihar Kano a karo na bakwai. A wannan karon za mu tattauna game da abin da ya ɗauki hankali, shine batun sallar Juma'a, wanda hankali ya raja akan wato masallacin gidan sarki, wanda ɓangarorin guda biyu tsakanin Alhaji Aminu Ado Bayero da Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, kowannensa ɓangarensa sun shelanta cewa ‘yan uwa da masoya da sauran mabiya su fito rakiya domin halartar sallar Juma'a. A taƙaice ne, tawagar Alhaji Aminu Ado Bayero za ta fito a yau Juma'a domin halartar masallacin Juma'a na gidan sarki. Haka tawagar Alhaji Sunusi Lamido Sunusi za su fito domin halartar ya masallacin Juma'a na gidan sarki. Shin hakan na nufin jami'an tsaro da ke gadin Alhaji Sunusi Lamido Sunusi za su taho? Haka jami'an tsaro da ke gadin Alhaji Aminu Ado Bayero za su taho? Haka zalika 'yan bangar sarauta tsakanin fadawa da 'yan sa kai daga cikin matasa waɗanda ke kishi suka jefa kansu cikin rikicin sarauta, waɗanda za su iya haɗawa da mutanen kirki da ma akasin haka tsakanin 'yan shaye-shaye da sauransu, duka za su halarci wannan masallaci. Menene abin da ka iya faruwa? Ana jin tsoron kada haɗuwar sarakunan guda biyu a masallaci ɗaya ya haifar da bawa hamata iska. Ana jin tsoron kada hakan ya haifar da barazana ko harbe-harbe ko wasu abubuwa makamantan haka. Sai dai ana sa rai da taimakon Allah subhanahu wata'ala babu abin da zai faru, saboda addu'o'i da ake ta yi akan lamarin, sannan kuma sakamakon jami'an tsaro suna cikin abin na gwamnatin tarayya da na jiha gaba ɗaya, ana ganin cewa wataƙila za a yi lafiya a wani lafiya. Duka ɓangarori guda biyun sun sanar kamar da muka faɗa za su halarci wannan masallaci. Baya ga haka, ga wani abu shi ma da ya ɗauki hankali a daidai lokacin da ake maganar halartar masallacin Juma'a tsakanin sarakunan guda biyu, waɗanda kusan a tarihi ba a taɓa yin irin haka ba. Sai gashi kuma wasu rahotanni su ma sun fito masu cin karo da juna daga ɓangarorin guda biyu, ko mu ce masu kishiyantar juna. Ɓangaren Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, an ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf tare da mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro Alhaji Nuhu Ribadu, an gan su tare, ma'ana ya je sun gana da shi, kamar da muka ga BBC sashen Hausa sun yi rahoto akan hakan, wanda ba a san takamaiman abin da ya janyo wannan, wato me aka tattauna a cikin wannan ganawa ba, amma dai Abba Kabir Yusuf ya ce sun tattauna muhimmiyar magana. Bayan wannan rahoto kuma ma wani rahoto ya fito inda Usman A. Usman, sharan ɗan jarida, wallafa cewa ƙungiyar Arewa Consultative Forum ta ziyarci shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu a jiya. A cikin halartar taron za mu iya gano fuskar mai girma Sardaunan Kano His Excellency Malam Ibrahim Shekarau da Sardaunan Rano Honorable Alhassan Ado Doguwa da mai girma Baraden Gaya Alhaji Abdulmanaf Sarina Azman da Honorable Minister Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo da Sanata Bashir Garba Lado da sauran fuskokin mutane masu mutunci. Ba shakka wannan ziyara ba ta rasa alaƙa da wato dambarwar naɗin sarauta na jihar Kano, kasancewar tawagar da ta tafiya ɗin da shi ɗan jaridan da ya yaɗa abin Sarki Alhaji ɓangaren tafiyar Ganduje ce.
Mafi yawansu suna
Suna tare da mai tsohon wato shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda hakan yake ishara da cewa wannan ƙungiya ta kai ziyara ne domin ainihin wato ko domin wato tattaunawa game da wannan batu, wanda hakan ya sa muke zaton wannan ziyara tana da alaƙa da ainihin wannan dambarwa ta wato naɗin sarautar jihar Kano. To ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan haka ne wane ne zai yi nasara cikin waɗannan batutuwa kenan? In muka duba za mu ga cewa gwamnatin tarayya ta shigo ta kane kane cikin rikicin naɗin sarauta na jihar Kano. A duba da yanda kowane ɓangare ke ƙoƙarin ya gana da wasu cikin jami'an gwamnati Na tarayya, kama da kan shi Alhaji Nuhu Ribadu, wanda shine mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro, da shi kansa shugaban ƙasa. Za mu ga cewa ziyarar Abba Kabir Yusuf ba ta rasa alaƙa da ko dai kalaman da mataimakin mai girma gwamna ya yi a baya game da cewa shi ne ba da jirgin da wato shi Alhaji Nuhu Ribadu shi ba da jirgin da aka kawo Alhaji Aminu, ko kuma wasu dalilai da suka shafi dai dambarwa ɗin, kasancewar jami'an tsaro da ke jibge a jihar Kano ke gadin Alhaji Aminu Ado Bayero duka mafi yawan su jami'ai ne na gwamnatin tarayya, kuma su kansu na jihar Kano kwamishinan 'yan sanda ta cewa gwamnatin tarayya suke wa aiki. To kuma menene abin baya rasa alaka da haka. Babu abin da muke nema sama da Allah subhanahu wataala ya samar da maslaha, a tsayar da wato sarki guda ɗaya, a zauna lafiya. Muna neman tsarin Allah ya kuɓutar da jinin mutane daga wannan fitina, kada ta zama sanadiyar halaka wasu ko raunata wasu ko jefa wasu cikin fitina. Ta yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kowane ɓangare ke ta ƙoƙarin wato tattauna da jami'an gwamnatin tarayya, haka kuma ma za mu samu kowane ɓangare yana da magoya baya da suke zuwa suna ƙara jaddada mubaya'a su da shi, haka zalika magoya baya da ke fitowa su kare muradu nasu. Bari mu fara da ɓangaren Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, yadda wasu daga cikin al'ummar jihar Kano suka je fadarsa suke ƙara jaddada masa mubaya'a akan wannan naɗin sarauta da aka bashi, suna mara masa baya, suna masa bai'a a matsayin sabon sarki na jihar Kano.
Ba kariya kulawarsa da magabata da musu ya Ubangiji Allah karya su, Allah karya makiyanka, Allah karya makiyanka, Allah sa wannan dama Ubangiji Allah sa ta zo kenan, Allah bayan bayan baya, Allah ƙara kuskura, Allah jagoranci al'amuran.
Ilimi da ɗa'a da sanin ya kamata. Al'ummar shi yake da wannan buƙata. Ya yi abinsa, ba mai canzawa. Kuma idan bai yi ba, babu wanda.
Gabanin wannan, ashirin da ya gabata mun gabatar muku da wasu jama'a guda da suka kai wa Alhaji Aminu Ado Bayero ziyara fadarsa, inda shi ma suka jaddada mubaya'a su, suna goya masa baya a matsayinsa na sabon sarki na jihar Kano. Wanda wasu daga cikin su, wani daga cikin masu magana ambaci cewa shi dan majalisa ne, ya faɗi yankin da yake, ina ji ya ambaci yankin na Kodoguwa. A ala iyalin a lokacin mun yi magana muka ce mu sani ba ko dan majalisar masarauta yake nufi ko na gwamnati. Daga baya mun samu rahotanni cewa dan majalisar dattawa yake nufi na jihar Kano, ko ba shi kaɗai ba ne, bayan shi akwai wasu masu yawa daga cikin 'yan majalisar dattawa na jihar Kano waɗanda suka halarci wannan waje domin nuna goyon bayan su ga Alhaji Aminu Ado Bayero. Bari mu maimaita muku wancan bidiyo.
Bayan mu a gare ka kuma mu jaddada ma muna tare da wannan tsari. Insha Allah muna nan muna ta addu'a, Allah ya ba da nasara, Allah kuma ya ƙara inganta mana wannan jiha tamu da wannan masarauta ta haka mai albarka. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah taimaki sarki. Allah ƙara maka nasara. Allah ƙara kare mutuncinka. Dukkan abin da ake yi, Allah ya mana maganin sa. Allah ya mana maganin sa. Muna tare da dukkan jawabai da shugabannin na namu suka yi. Muna tare da mai martaba sarki da masarautar Kano. Allah ya ƙara maka nasara. Sunana Honorable Abdullahi Yahaya Tsamiyar Kara, wakilin al'umma ƙaramar hukumar Gezawa a zauren majalisar dokoki ta jihar Kano. Allah taimaki sarki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma mai martaba sarki. A sunana Salisu Ibrahim Muhammad, ina wakiltar Doguwa majalisar dokoki, kuma ina ta'amali da duk abubuwan da 'yan uwana suka ce da shugabanni.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Kamar haka, kamar yadda kowane ɓangare ya sami magoya baya daga jihar tsakanin wasu daga cikin ƙungiyoyi na arewa da wasu daga cikin jami'ai har da na gwamnatin da take ci, haka zalika kowane daga cikin su mabiyansa na fitowa a kafafen yaɗa labarai su kare manufofinsu. Daga ɓangaren Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, an samu wani malami mai suna wato Malam Sani Awal Kano ya fito ya kare janibinsa, inda ya zargi gwamnatin tarayya kai tsaye da katsalandan a shari'ar jihar Kano abin da ya shafi rikicin sarauta. Ya faɗi gurin da take da hurumi da gurin da ba ta da hurumi. To amma ta tsoma baki ne a gurin da Ba ta da hurumi. Ya yi maganganu waɗanda suke da matuƙar muhimmanci, yana da kyau a saurari kalamansa. Bayan shi akwai hira ta musamman da na same ta a shafin Malam Nasir El Hikaya, wacce aka yi da shahararren ɗan siyasa Mustapha Fernandes, wanda yake kare janibin Alhaji Aminu Ado Bayero, yake ganin cewa Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarki halastacce, shine wanda ainihin aka naɗa, kuma yanzu aka zo aka ce an dawo da Sunusi. Shin Sunusi ya dawo ne a matsayin sarki na 14 ko kuwa a matsayin sarki na 16? Ya faɗi dalilansa shi ma da hujjojinsa da suke tabbatar da cewa Alhaji Aminu shine sarki, abin da gwamnatin jihar Kano ta yi ba daidai ba ne. Duka ɓangarori guda biyu zan kawo muku bidiyon su a jere a yanzu insha Allah ta'ala. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da hirar Mustapha Fernandes saboda ta fi gajarta. Daga baya sai mu biyo baya da jawabin Malam Sani Awwal Kano, domin maganganu ne duka suna da muhimmanci. Dukansu in ka saurari kowane ɓangare za ka iya yin alƙalanci ka tantance wa yake da haƙƙi, waye ba shi da.
To a bismillahir rahmanir rahim, bari in baka dama Mustapha ka gabatar da kanka da kanka.
To alhamdulillah Malam Uwaisu, kamar yadda mai kallo da saurare ya sani, ni dai sunana Mustapha wanda aka fi sani da Fernandes, kuma alhamdulillah a wannan fage na gwagwarmaya ni ba baƙo ba ne. Amma yau abin da ike tafa da ni abu ne wanda ike da tada hankali, domin kaga in dai har ba wata ajanda ba ce ba a ƙasa, ya kamata a ce duk ɓangarori biyu da suke wannan tataɓurza a tsakaninsu a mai da kube. Domin yau kaga ana magana ne na cika shekara 25 da samun mulkin kai. Amma ya kamata mu tsaya mu gani cewa to asara za mu ƙirga ko riba. Amma yau gabaki ɗaya gashi an yi diverting ɗin attention ɗinmu mu a jihar Kano, domin ana ganin ita ce cibiyar Arewa, ita ce kuma cibiyar siyasar Najeriya. Amma yau Malam Uwaisu, yanda za ka ga wannan abin, ka san ma kaman wani abu ne shiryayye, yau har yanzu wutar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, domin kowa ya ja daga. Yau idan an ce ɓangaren Aminu ya samo court order, ɓangaren Sunusi shi ma sai a ce ya samo order.
Wato umarnin kotu kenan.
Yau wato kaga yanzu ana nan an tsaya an yi cirko-cirko, kowa ina nan a sun malaya mutu fi hawa laya haya, domin ba a san inda za a dosa ba. Ni kuma ina ganin cewa wannan abin da ake yi ya kamata su ɓangaren gwamnati su tsaya su duba a wajen proceeding ɗin nan da suka yi sun yi daidai ko kuma a'a son zuciya ya shiga. Domin idan ka duba yadda aka cire shi tsohon sarki Muhammadu Sanusi, sai da aka yi abin da ake cewa public hearing, wato aka ji ra'ayoyin jama'a, sannan kuma an bi ƙa'idojin da duk ya kamata a bi, sannan kuma ma yaya ma za a aikace sarki na 14 kayar instating. Kaga ya kamata a ce ai idan za ka dawo da wannan sarkin ka dawo da shi a matsayin sarki na 14, amma a takardar kama aiki sai suka ba shi takarda a sarki na 16.
To amma Mustapha, tunda an yi na 14 ai ba za a sake maimaita na 14 ba kuma, sai dai a ci gaba.
To ai an ce reinstating, kaga wato an dawo da shi ne, amma kuma a takardar kama aiki kaga ya kamata su fa a maganar da suke amending ɗin law ɗin da suka yi fa ya shafe ma kaman Aminu Ado bai yi sarki ba. To kuma aka je kotu, su wannan gwamnatin ai sun fi kowa sanin daɗin kotu. Domin ina tabbatar maka a wannan lokacin da suka tsinci talatarsa a Laraba sun fito sun yi ƙaraji suna ihu kai, saboda ma sanin daɗin kotu shi wannan mai shari'a wanda i musu shari'a ƙarshe i ba su, ina tabbatar maka da cewa menene sunansa, har ma gada yanzu suka yi za su saka sunansa. So kaga sun san daɗin shari'a, amma bai kamata a ce su kullum idan shari'a a kansu ne take daidai, amma idan ba ta yi favorin ɗinsu ba to wannan shari'a ba daidai ba ce ba, wannan ba wayewa ba ce. Ina ganin wannan ƙarshen turka-turkar tun da alƙali ya ce wato kowa abin nan status quo, kowa wato ya tsaya a matsayinsa, ya kamata a ce ba a dinka ta da mahallatsa ba. Amma yanzu duk da alƙali ya ce kowa ya tsaya a matsayinsa, sun ƙi su girmama umarnin kotu. Saboda haka yau gashi kullum ana kyaci baki ci ba kyaci kyaci, kuma wannan ba alheri ba ne ga al'ummar jihar Kano da Najeriya.
To amma ai ƙin bin umarnin kotu duka ɓangarorin biyu ne ko ba ɓangare ɗaya ba?
Eh, amma wa i fara samun umarnin kotu? In za mu yi adalci, ai ɓangaren, wato shi ɓangaren Aminu Ado Bayero shine i fara samun court order, kuma suka ce ba za su yi obeying court order ba. Saboda haka
A'a, suka ce ba a kawo masu umarnin kotu ba.
To amma kuma daga baya kaga ai sun ce sun karɓa. Saboda haka wato sun zo sun yi abin akwai desperation ne, inda za ka ga har a ce mataimakin gwamna yau da a ce sun yi tsarin da kyakkyawar zuciya, babu wani gilli, a ce number two citizen ya amai ya lashe. Ko ni as ordinary citizen, tun da nake harkar siyasa, Uwaisu, ban taɓa yin magana na yi gaba na yi baya ba.
To amma Mustapha, ai babu laifi in kai kuskure ka gyara.
So,
Shine mutuntaka, shine manyantaka, shine dattijantaka.
eh, amma mataimakin gwamna ai ba common man ba ne, ina yana ya fi ni security report da sauran abubuwa, amma saboda yadda yake maganan, kaga da fushi ike magana, ike cewa ma za a yi ta ta ƙare, kuma ba a son shugaba ya zamana cewa yana losing control. To ni gani nake cewa kaga kullum mutanen nan idan suna yin tsarin su, za ka dinka ganin lapses. Wato waisu idan na ɗaga kaina ina ganin lapses ɗin wa'annan mutanen. Gwamnati fa ba magana ake ta siyasa ba. In ka zo administration, duk wani maganar campaign da sauransu an ƙare shi. Magana ake yi ta ka zo ka yi abin da kai wa, ka zo ka yi fulfilling campaign promises ɗin da kai. Amma yau mutanen nan sun zo, duk inda na duba sai in ce to wai su ba su da intellectual mutane ne, ba su da mutane masu basira, masu balaga? Shi isa kullum zaka ga gwamnati ana yin ta ana samun lam'a a cikinta. To kaga yanzu wannan a marigayi Ado Bayero ba zai shekara 60 yana kan gadon sarautar Kano, yana shekara 50 yana kan sarautar Kano, a ce ba zai samu simfasi ba. So
To yanzu Mustapha, me kake son a yi, me kake ganin mafita? Tunda ka ce a yi sulhu.
ni kawai abin da nake gani mafita, tunda kotu ta ce kowa ya tsaya a inda iki, saboda haka sai su bi umarnin kotu. Shi ai mai ilimi, idan kotu ta ba da odar da ba ta maka daɗi ba, sai ka je premises na kotu ka shigar da prayer akan cewa wannan abin fa da aka yi ba a yi shi akan ka'ida ba. Halal ba shi in ka ga wannan kotu ba ta maka abin da kake so ba, kana da daman ma ka tafi kotun gaba da ita. Amma a ce yau fi sabilillahi kotu ta ba da umarni a ce ana yin kaman wani fim gidan Jelani suke ce masa kowa, ana tamfarin da abin da kotu ta faɗa. To kaga wannan gaskiya ba a yi wa kotu adalci ba. Kuma su a matsayinsu na gwamnati sun san cewa three arms of government ɗin nan, ɓangaren shari'a da ɓangaren zartawa da ɓangaren majalisa, su bai kamata a ce ba su kiyaye mutuncin doka ba. Amma ni abin da nake gani wallahi, wato tururuwa in ta so lalacewa haka take fiffike. Domin in ka duba a yanzu wannan tafiyar da ake, mu ana maganar 29 May, amma an zo an jefa mu a wato rijiyar ƙare kukanka, muna ta kiran habu habu mun kasa fitowa. Saboda haka wannan abin da ake ai in ka kula yanzu, maimakon a zaro a'e a rogo, ana daɗa danna a'e a rogo. Domin kaga yanzu shi sun ba da oda a kama Aminu, ba a kama shi ba. An ba da oda a fitar da Sunusi, ba a kama Sunusi. Mu kuma yau a ce ma mulkin demokuraɗiyya, maimakon a ce ma me aka amfana a Kano, a fitowa da mutane alƙalima, ba a maganar. Saboda haka shi yasa na ce in dai ba ajanda ba ce ba, ku gwamnatin jihar Kano wanda Allah ya ba ku gwamnati, dan me za ku dage akan sarauta? Ku da Allah ya yi wa ni'ima, me kuma za ka yi da sarki? Kana chief executive, kana chief security na gari, amma kun dage lallai akan cewa wannan kujera ta sarki, wanda in ka duba duka wannan da shi Sarki Aminu da Sunusi kututunsu ɗaya fa gabaki ɗaya. To sun zo suna mana divide and rule ne, suna so su dinka mai da mu kaman ba mu san abubuwan da muke ba. To shi isa harkar ƙasar nan, Malam Uwaisu, tana daban takaici ƙwarai da gaske. Domin na gaya maka, in ba mi wasa ba sai fa ni da kai mun kai zuciya nesa. In ba haka ba bakin mu sai isha giɗe, kaga mun shiga kuma wani yanayi da ba shi kenan ba.
To Mustapha.
Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Haka Mustapha ya kare janibin Alhaji Aminu Ado Bayero, yana mai fatan kasancewar shi ne sarki a cikin jihar. Bayan jawabin sa, kai tsaye bari mu gabatar muku da jawabin Malam Sani Awal, inda ya maganganu na ilimi game da wannan dambarwa, duk da yake ya ɗauki side yana kare janibi ne kai tsaye na Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, kamar da Mustapha ya ɗauki side yana kare janibi ne na ainihin wato ko Alhaji Aminu Ado Bayero. Amma a matsayin kana mai hankali, saurari hujjojin kowane ɓangare da dalilan kowane ɓangare domin ka fitar da ra'ayi mai kyau game da Waye ya fi haƙƙi da sarautar jihar Kano a tsakanin mutum biyun?
Wanda ko shakka babu Abba Kabiru Yusuf bai yi laifi ba, ko dai a musulunce ko kuma a constitution wajen dawowa da Sunusi kujerarsa ta mulki. Alhamdulillahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A yau 17 ga watan 11, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 5 2024 miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Duba ga irin yamutsi da abubuwan da suke faruwa a jihar Kano, shi yasa muka ga mun zaɓi ya kamata mu ja hankali mu ɗan yi nasiha takaitacciya. Da farko dai Allah subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani ya ja hankalinmu a guri daban-daban akan maganin adalci. Kamar yadda a duk lokutan da muka tashi yin magana akan adalci, muna kawo ayoyi da hadisai da suke magana kan abin da ya shafi adalci. A wani gurin Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci shine yafi kusa da tsoron Allah, shine ma mafi tsoron Allah din, shi adalci din. In an ce adalci shine sanya abu a mahallinsa, ma'ana ajiye abu a gurbinsa. In an ce a ajiye abu a gurbinsa, wato wani zai yi tsammanin a ƙwace abu a hannun wani a bawa wani, ko a karɓi haƙƙin wani a bawa wani shine adalci, ba haka ake nufi ba. Ko kuma bara mu tafi direct to the point na abun da muke so mai magana a kai. Ko shakka babu, kamar yadda muka sani a 'yan kwanakin nan guda biyu, lallai ko shakka babu rashin adalci na faruwa a cikin garinmu na Kano, wanda lallai kamar yadda kowa ya sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aka karɓi haƙƙi daga hannun wanda ba haƙƙinsa ba aka maidawa wanda haƙƙinsa ne. Ma'ana an karɓi sarauta ta Kano daga hannun Aminu an mayar da ita hannun Sunusi Lamido Sunusi, wanda ko shakka babu sarautar da aka karɓa hannun Aminu aka mayar hannun Sunusi, shi Sunusi haƙƙinsa ne, domin shi ne wanda bayan mutuwar Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya zaɓe shi a matsayin sarkin Kano na 14, ya naɗa shi ba tare da wani dalili mai ƙarfi ba. Bayan naɗa Sunusi da wasu 'yan shekaru, Ganduje cikin zalunci ya sauke Sunusi daga kan wannan mukami, wanda duk duniya ta taru ta gamsu cewa siyasa Ganduje ya sa da zalunci da rashin adalci irin wanda ya saba, ya yi amfani da ƙarfin kujerarsa ta mulki ya cire Sunusi bai masa komai ba, saboda ya faɗi gaskiya kan tattalin arziki da ake ƙoƙarin ɗora Najeriya a wancan lokaci. Saboda haka Ganduje ya yi amfani da damar da duk yake da ita ya sauke Sunusi daga kan mukaminsa, ya raba shi da kujerar da haƙƙinsa ne. To cikin yardar Allah sai Allah subhanahu wata'ala ya dawo da mai haƙƙi haƙƙinsa a cikin waɗannan kwanaki guda biyu ɗin, wanda ko shakka babu Abba Kabiru Yusuf bai yi laifi ba, ko dai a musulunce ko kuma a constitution wajen dawo da Sunusi kujerarsa ta mulki. Abin da ya sa na ce bai laifi ba, in an duba a musulunce mai ake nufi da adalci, to shi zai tabbatar maka da cewa Abba Kabiru bai laifi ba, domin asalin sarautar da Aminu ke kai ta Sunusi ce. Saboda haka kenan in adalci shine a maiwa da mai haƙƙi haƙƙinsa, kaga kenan mayarwa da Sunusi kujerarsa shine adalci. Sannan in mun kalli constitution, a cikin constitution akwai wani sashi da ake kiransa second schedule. Wannan second schedule din a ƙarƙashinsa akwai exclusive. Wannan exclusive din shine ya bawa federal government duka wata dama, duka wata fawa da gwamnatin tarayya take da ita wacce bata shafi state government ba, ita kadai abin ya shafa ita federal government. Bangaren 'yan sanda ne, ɓangaren sojoji ne, ɓangaren ammunition ne, ɓangaren bindigu ne, ɓangaren jiragen yaki ne da sauransu. Wannan Exclusive ya ba wa federal government dama ta kula da wannan ɓangare ba tare da state government sun tsoma mata baki ba. Idan state government ta tsoma mata baki, ta yi ba daidai ba. Haka ita kuma state government a ɓangare guda, a ƙarƙashin wannan sashe ɗin akwai residual, wanda residual ɗin nan shine ya ba wa state government dama ita kuma na ta aiwatar da abubuwan da ya rataya a wuyanta, a ciki har da naɗa sarakuna na gargajiya ko kuma sauke su. Bayan wannan akwai concurrent. Wannan concurrent ɗin shi kuma shi ya haɗa su duka su biyun, ya ba su dama, ya ba federal government dama a wani ɓangare, ya ba wa state government dama a wani ɓangare. Kaga kenan a shi concurrent na ƙarshen nan da na faɗa, wato da federal government da state government sun yi tarayya a cikin waɗansu dokoki da za su aiwatar, wanda kuma tarayyar da suka yi ɗin nan baya nuna federal government za ta shiga cikin aikin state government ko state government ta shiga cikin aikin federal government a wannan na ƙarshen. Amma can residual ya ba wa state government cikakkiyar dama wacce za ta aiwatar da duk wani nauyi da yake wuyanta wanda doka ta ɗora mata. A ciki kuma akwai cire sarki da naɗawa, wanda wannan sashen ya yi magana a buɗe a bayyane, wanda duk duniya in ta cika babu wanda ya isa ya hana gwamna cire sarki ko dakatar da shi. Ba a maganar wani alƙali ko ana maganar wata ko maganar wata kotu ko maganar waɗansu mutane waɗanda za su zo saboda suna da ƙarfi su amfani da ƙarfin mulkinsu. Residual ya yi bayanin cewa ba su isa ba, gwamna ke da wuƙa da nama a abin da ya shafi wannan ɓangaren. To in dai haka ne, in dai da gaske ne constitution muke bi, ba munafunci ba ne, ba rashin mutunci ba ne, yaya aka yi gwamna ya yi amfani da powersa kuma ya yi adalci cikin powersa ɗin? Yaya aka yi muka ga motsin federal government a cikin residual bayan ba exclusive ake magana ba? Me ya kai federal government gurin? Ko shakka babu wannan yi wa doka karan tsaye ne, wannan lakace wa Kano hanci ne, kuma cin mutuncin gwamnan Kano ne, cin mutuncin gwamnatin Kano ne, wanda kuma ko shakka babu wannan abun idan mun fassara shi da nuna fito da ƙiyayya da ake wa mutanen Kano fili daga federal government, idan mun faɗa haka ba mu yi laifi ba, domin wannan abun da ya faru ƙarara ya bayyana ƙiyayya da ƙin jini da Tinubu yake wa mutanen Kano. Tinubu bai ƙaunar 'yan Kano. Mun gane ba ka son mu, maƙiyinmu ne kai, domin gashi akan abin da bai taka kara ya karya ba kana buƙatar garinmu ya wargaje saboda ra'ayinka, saboda abin da ka ga dama. Duk mutumin da yake tunanin cewa babu hannun Tinubu a cikin wannan, ya yaudari kansa kuma bai san abin da yake ba, kuma munafiki ne, domin ba yadda za a yi Tinubu bai ba da umarni ba a gayyato sojoji daga Abuja, a gayyato 'yan sanda daga Abuja su cika Kano su zo yin rashin gaskiya. Tinubu shine commander in chief of army forces, shine wanda ya isa ya ba da doka da oda akan duk wani soja ko ɗan sanda. Nuhu Ribadu ma bai isa ba, duk da Nuhu Ribadu muna da tabbas akwai hannunsa a ciki, domin mataimakin gwamnan Kano ya faɗa, ya tona asirinsa, kuma mataimakin gwamna muna da tabbas ba zai faɗo abin da ya san cewa ba haka ba ne. Saboda haka National Security Advisor lallai da hannunsa a ciki da ƙafafuwansa, kamar yadda ya fito yake cewa ba hannunsa a ciki, wannan ko shakka babu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Wallahi summa tallahi akwai hannun gwamna, akwai hannun National Security Advisor, kuma akwai hannun fadar shugaban ƙasa cikin abin da ke faruwa ɗin nan a Kano, wanda ko shakka babu muna shelantawa al'ummar Kano, muna shelantawa al'ummar duniya da na Najeriya gabaki ɗaya. Idan wani abu ya samu al'ummar Kano ko ya samu gwamnan mu na Kano wanda zaɓaɓɓe ne, mu ne muka dangwala masa ƙuri'a, na rantse da Allah laifin Tinubu ne kuma laifin Nuhu Ribadu ne, domin su ne suka yi gamin gambiza a matsayinsu na makiya jihar Kano suka kulla abin da kuke ganin yana faruwa ɗin nan. Ba mu zama wawaye ba, ba mu zama kidahumai ba, mun san constitution, mun san mai dokar ƙasa ta ce daidai bakin gwargwado. Ba mu zama 'yan iskan gari ba waɗanda za a dinga mana kwana da tunaninmu. Muna so mu tabbatar muku da cewa abun nan da kuke yi ɗin nan abu ne wanda akan idonmu kuke yi, kuma muna sani, muna haddacewa. Ku ji tsoron ranar da mu ma za mu samu dama a kanku mu rama abin da kuka yi mana, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Waɗannan kwanakin da kuke gani kuke kan kujerun mulki, kuke yin amfani da su, kuke cin mutuncin wanda kuka ga dama, ku tuna akwai ranar da ku za ku dawo kuna ƙasa. Ku tuna jiya da shekaran jiya ba ku ba ne a gurin, wasu ne. Nan gaba in an jima ba ku ba ne ba, waɗansu ne a gurin. Ba kwa jin tsoron Waɗanda kuka yi rashin arziki su waye gari su ne a gurin, su zo su rama abin da suke muku, ku zama abin tausayi. Ya kamata ku ji tsoron wannan ko da ba ku ji tsoron Allah ba. Shi yasa da wannan ne muke jan hankalinku, muke nusar da ku irin ta'asar da kuke so ku yi ko kuma irin ta'asar da kuka yi zo kuka yi a jihar Kano. In ba ku manta ba, a gabanmu Ganduje ya yi amfani da damar da constitution ya bashi ya tuɓe Sunusi. Muna nan aka yi wannan, ba mu zama gidadawa ba. Aka sa Sunusi a mota aka tafi da shi Nasarawa cikin ƙauyen Ƙayau, aka yi masa dukkanin wulaƙancin da aka masa. Muna kallo aka yi wannan, amma babu wanda ya ce ta tafar a sauke. Me yasa? Saboda constitution ya ba wa Ganduje dama a matsayinsa na gwamna, yana da dama, yana da yanci ya cire sarki lokacin da yake so kuma ya naɗa lokacin da yake so. Haka suka yi da shi da magoya bayansa da shi da mutanensa, suka canza tsarin dokoki na masarauta, suka karkasa masarauta har gida biyar, suka yi abin da suka ga dama suka yi suka gama, saboda doka ta ba su dama, babu wanda ya ce musu wani abu. Amma sai a yau wannan dokar da ta ba Ganduje dama yayi wancan aikin, wanda a lokacin federal government kuna nan, waɗannan 'yan sandan suna nan, sojojin nan suna nan, duka a gaban ku aka yi. Amma an rasa wanda zai gaya wa Tinubu da Nuhu Ribadu gaskiya a yau. A lokacin da wancan abun ya faru, Ganduje da abin da yake so. Wannan constitution din ba shi ba ne ba, ko a'a daga lokacin da Ganduje ya gwamna zuwa yau an canza wani ne. Ku tuna lallai idan Najeriya ta rikice ko Kano ta rikice, ku ne kuka haifar da tashin tashinar da hakan ta faru, kuma ya ishe ku kayan laifi a duniya da lahira, da shugaban kasa da Nuhu Ribadu a ce ku ne sanadiyar kawo zubar jini a gari irin Kano ko in ce a arewacin Najeriya. Wallahi ya ishe ku kayan laifi duniya da lahira. Kuma ƙwaƙwalwa da tunani ba za su manta ba, ba za su gushe ba suna tunanin irin wannan bakar rana wacce kuka sa al'ummar Kano. A ƙarshe sai dai mu ce tsakaninmu da ku mun bar ku da Allah, kuma Allah ya isa tsakaninmu da ku. Domin me? Kun ci mutuncinmu, kun ci mutuncin gwamnanmu, kun ci mutuncin al'ummarmu, kun ci mutuncin sarkinmu wanda gwamnanmu da kansa ya bashi takardar rantsuwa ya naɗa shi. Da wannan ne lallai muke jan hankalinku da ku tuna rantsuwar da kuka yi a gaban jama'a cewa za ku kare rayuka da dukiyoyin mutane. Wannan shine rantsuwar da kuka yi kenan. To mun bakku da yau da gobe, kuma mun bakku da Allah da kuka rantse da shi. Tsakaninmu da ku, Allah subhanahu wata'ala ya mana sakayya ranar gobe kiyama. Wassalamu alaikum.